Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya. Babi na 10. Akwai ragowar information da na kasa accessing, but kar ka damu, mu sanya wancan a wani wurin. Wannan ɗin shine yafi muhimmanci a yanzu. An gama, bani code, let me write it. Ya faɗa yana ɗan riƙe wayar. Ok, karanto. A nutse ta karanta masa wasu gajerun lambobi guda uku sannan ta katse kiran. Ta ja lokan madubinta ta cire Bluetooth ta yi danne danne saman wayar ta ta bada wasu sakanni sannan ta makala a kunnenta sai ta aje wayar ta ɗauki wancan Samsung ɗin ta kunna ta sannan ta fara yunƙurin kira. Bugu ɗaya tak ta yi aka ɗaga, ta kalli wayar da mamaki sanda yake cewa, "I'm ready to go, princess. Ina zaune a mota ni da direba a parking lot na gida." Yayi, but if possible ka taho kai ɗaya mana. An gama, ya amsa mata cikin farin ciki. Tana kammala saka takalma Huda na shigo a ɗakin. Kallo ɗaya tak ta yi mata ta ga yanayinta ya sauya. Hudan ta ɗan ritsa ta da idanu tana dubanta. Sai tun kafin ta kai ga tambayar ta ta bata amsa. "Zan ɗan fita kaɗan amma yanzu zan dawo." Iya abin da ta gaya mata kenan ta fara takawa za ta fice. A jikinta ta ji yarinyar kallonta take. A jikinta ta ji tana tsaye ne kawai har yanzu. Don haka ta tsaya cak sannan ta waiwayo. Ido suka haɗa sai a sannan Hudan ta kau da kai. Iya hakan ya gaya wa Sabrin maganganu ne sosai cikin zuciyarta, wataƙila girma da ƙimarta kaɗai zai hana ta ta furta. Taku huɗu ta yi ta iso gaban Huda. "Dole ce ta saka zan fita Huda, amma ba zan wuce awa ɗaya ba, idan na daɗe 2." "Amma anti," Hudan ta furta fuskar ta fal damuwa. Yatsanta ta ɗora saman lips ɗinta tana duban Hudan, sai kuma daga bisani ta ɗauke yatsan tana aza duka hannuwanta saman kafaɗarta ta kuma zaunar da ita saman stool na madubin ɗakin. "Ke ɗaya ce ta cikin mutanen da suka san wace ce Sabrin gaba da baya. Kada ki yi tunanin na canza, ban canza ba Huda, kuma har abada ba zan canza ba, na yi alƙawari. Mammu da Abba da ke ƙarƙashin ƙasa ba zan bari su yi kaico da ni ba." Kai ta gyaɗa a hankali tana kallon Sabrin kamar yadda ita ma ɗin take kallo. To amma a hankali tana rasa wannan yardar wanda tasirin maganganu daga kowane saƙo da lungu na layinsu da ma unguwarsu ke kai kawo a kunnuwanta. "Don't lose hope Huda, alƙawari na ba zan karya shi ba, ki kula da Nadira da Hanifa." Ta faɗi mata daga ƙarshe ta juya tana fita ɗakin. Nata ruhin yana motsuwa. Har abada ba za ta daina zargin maraici ba, har abada ba za ta daina kuka da shi ba. A wani sashi na duniya a irin wannan lokacin, ya kamata tana ƙarƙashin kulawar mahaifanta ne guda biyu, ko kuma ƙarƙashin kulawar wasu amintattun mutane da za su zame mata makwafin iyayen. Sai gashi tata duniyar ba haka ba ne. Duka kafaɗunta ɗauke suke da wani irin nauyi da ke son fin ƙarfinta. Daga baya-baya ta sanya Busari ya aje ta kafin ta kai ga shiga gurin a yanayin salo na kula da takunta, kanta da ma duka wani motsi nata. Sallamar Busari ta yi ta ce za ta neme shi idan hakan ta taso, sannan ta fara takawa tana nufar wajen. A hankali take ratsa wajen cikin nutsuwa da ta zame mata ɗabi'a. Tana taka a hankali kamshinta da kuma yadda shigarta ta amshe ta kaɗai suka soma jan hankulan matasa da yawa a wajen. Guri ne da yakan haɗa matasa maza da mata, wayayyu da suke da gogewa a fannin rayuwa, kuɗi da kuma ilimi. Waje ne keɓantacce da yawansu suka maida shi gurin nishaɗi da kuma ɗebe kewarsu. Wasunsu a duk daren duniya, wasu kuma a jifa-jifa. Yadda take ɗaukan hankulansu haka kwarjininta ke ɗaukan su. Tun daga nesa ta hange shi ya fita yayi tsaf cikin wani irin lafiyayyen jeans da shirt da suka dace da takalmin ƙafarsa. Kanshi pickup ce da ya sauko da ita ta ɗan rufe masa fuska. Hannunsa ɗauke da wayarsa yana latsa a hankali ba tare da ya damu da abin da ke kai kawo a wajen ba. Ta sani hankalin gomayyar 'yan mata da ke wajen tabbas suna kan shi. Mashkur ɗin da ba irin mazan da mace mai muradin jinsin maza irinsu za ta kalla ta kau da kai ba ne, ta iya kau da kai ko ta wofantar ba. Kusan za ta iya cewa ya haɗa dukkan komai, abubuwa da dama da mazan da suka taɓa ratsa rayuwarta ba wanda ya gama cika su irin haka. Yana da kyau daidai gwargwado wanda kuɗi suka sake ƙawata shi. Ya yi karatu har zuwa matakin digiri. Hakanan ɗan wulaƙanci ne shi, wulaƙancin da ya zame masa ado a idanun mata marasa kamun kai. Idanunsa a buɗe suke tarwai, yana da wata irin wayewa da ta zarta shekaru da kuma iliminsa, wanda hakan ya sa baya rasa nasaba da fita ƙasashen waje da yake yawan yi, musamman ƙasashen Turawa. Dab da za ta iske shi ya ɗaga kansa sai suka haɗa ido. Zumbur ya miƙe yana zube mata idanun shi. Har cikin zuciyarsa yana jin wani abu da ya ƙarasa mamaye gangar jikinsa. Karon farko da ya soma jin ra'ayinsa akan mace na neman canzawa. A yanzu kallo ɗaya tak cikin ƙasa da minti ɗaya kacal ya soma ji a ransa kamar ya aure ta shine abin da ya fi dacewa da shi da ita gaba ɗaya. Kamar alaƙar da ya shirya da dangantakar da ya shirya ginawa tsakaninsu ba ita ta dace ba, duk da har yanzu ya gaza fuskantar ainihinta a wane mataki na 'yan matan wannan zamanin take. Wasu abubuwan nata na masa kama da ɗabi'un mace ta musamman, amma wani motsin nata a wani lokacin sai ya sanya masa shakku akan haka. Kamar dai yanzu yadda duk da duhun dare ya lulluɓe sararin subhana, amma hakan bai dasa mata shakku ko ya zama dalilin ƙin fitowa su haɗu ba.
A maimakon kujerar da ya ja mata don ta zauna, sai ta matsa kujera ta gaba, sai dai kuma fuskarta a sake tana maida masa martanin murmushinsa. Duk da a ƙasan zuciyarta ba haka ba ne. Idanunsa a kanta kamar ba zai iya daina kallonta ba, yana nashi seat ɗin ya zauna. "Finally dai after wasu watanni har na ɗeba tsammani sai gashi," ya faɗa yana ɗan watsa hannayensa irin na gogaggun samari. Me ma Bahaushe yake cewa? Mai haƙuri ko? Ya aza mata nauyin amsa tambayar ta hanyar kallonta da idanunsa. Ƙaramin murmushi ta saki tana mai da bayanta ta jingina sosai da kujerar da take kai, yayin da ta raba hankalinta gida biyu, wani a gurinsa, wani kuma yana kan yanayin wajen da ke cike da 'ya'ya mata. Ta yi imanin dukkaninsu uwaye ne suka haifo su, ko da a ce akwai na gaba da Fatiha to kaɗan ne. Son rai, son zuciya, kwaɗayi su suka yi musu jagora zuwa ga turbar da suke kai yanzu. "Yauwa, thanks," ta ji ya furta, sai ta maido duban ta kanshi. Idanu ya kashe mata cikin salon jan hankali mai zafi, ya kuma sake matsowa har yana rungumar tebul ɗin da suke kai zuwa ƙirjinsa, sannan ya ajiye manual ɗin da aka kawo ta hannun waitress. "Choose babe," ya faɗi yana lanƙwashe murya kamar wani mace gami da kanne mata ido. Manual ɗin da ya tura mata ta sauke kan idanu a kai. Tarin abinciccika ne iri daban-daban wanda ko kafara ba za ta yi ba idan ta ƙiyasta maƙudan kuɗaɗen da za a lasa ta sanadiyar cin su. Sai ta ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya yayin da shi da waitress ɗin ke jiransa ba tare da sun ƙosa ba. Sai ta maida ta ajiye saman tebur ɗin, ta motsa bakinta za ta yi magana kenan sallamar da aka yi da wata raunaniyar muryar ta ja hankalinsu. Dukansu shi da ita suka maida dubansu ga wajen. Matashiya ce mai matsakaicin haske wadda idan ka kalle ta a ƙiyasin da zaka fara yi mata duka-duka shekarunta ba za su haura 27 zuwa da 8 ba da haihuwa. Sanye take da fallen zanin atamfa da kai tsaye zaka kira ta da atamfa leda ko roba, duba da yadda ta cikuikuye a jikinta saboda tsufa da rashin quality da kuma yanayi na ɗan busarwar iska da ta haɗu da shi. Ƙasan zanin a cinye yake, abin da zai wasafa maka kenan shekarun da atamfar ta ɗauka a duniya ana amfanar ta. Hijabi ne a jikinta da ya fara gajiya da rayuwa. Tsananin sussuƙewarsa ya sanya ya baiwa mai kallo damar hango yololuwar rigar da ke a jikinta. "Ke kuma fa daga ina, wa kike nema?" Mashkur da ke dubanta sama da ƙasa da wani irin ƙasƙantaccen kallo ya jefa mata tambayar. Rusuna a ƙasa ta yi cikin matuƙar taushi da karyar da kai da haɗa hannuwanta gida biyu ta ci waje ɗaya ta ce, "Taimako nake buƙata yallaɓai, don Allah ka taimaka mini duk abin da Allah." "Wait, wait mana," ya faɗa a tsawace har hakan ya sanya ta miƙewa ta tsaya saman ƙafafunta. Waiwayawa ya yi zuwa ga waitress ɗin. "Yaushe wajen nan naku ya lalace? Yaushe kuka fara ba wa mutane irin waɗannan damar shigowa gurin nan? Wait, wai ba ku san kowa na zuwa irin nan ba ne don ya huta ya kuma yi uzurin gaban shi ba tare da kowa ya yi disturbing ɗin shi ba?" Duk joint ɗin da ba su san fuskar Mashkur ba to tabbas bai cika joint ba. In ma darajar wajen tsada da kuma darajarsa ba ta kai ba, ko kuma dai kawai wajen bai cika tsari da ra'ayinsa ba. Wannan abin ya sanya cikin ruɗewa ta soma bashi haƙuri tare da ƙoƙarin nesanta matar daga wajen, duk da yadda kuwa take roƙon su taimaka mata. A nutse Sabrin ke kallon matashiyar zuwa ma'aikaciyar ma gaba ɗaya. ‘Yar uwarta mace ke ƙoƙarin raba ta da gurin don dai kawai kada ta ɓata wa kwastoma rai ta hanyar da babu girma, arziki ko darajar ɗan adam. Yanzu inda a ce cikin kyakkyawar shiga take, inda a ce cikin dressing mai kyau take, inda a ce jikinta a gyare yake, inda a ce za ta koma hakan, tabbas ba sai ta tsaya roƙon a taimake ta ba. Ta cikin ruwan sanyi matasa da ma manyan ire-iren waɗanda ke zaune a yanzu a haka a wajen za su yi ta miƙo mata buƙatunsu, wanda yadda ta karɓa da hannu bibbiyu kwatankwacin haka ne za ta samu nata biyan buƙatar. "Dakata, barta ta dawo," Sabrin ɗin ta samu kanta da furta, idanunta da suka canza launi suna saman fuskar waitress ɗin. "Kamar yaya ki barta?" Mashkur ya furta yana mai da idonsa ga matashiyar da ta fara takowa zuwa inda suke ɗin. "No," ta amsa masa da wani sauti da yake tafe da wani irin zafi da ya motsa mata zuciya. Ganin matar kawai ya tuna mata abubuwa masu yawan gaske. Ganinta ya fama mata wani babban ciwo. Sai ta sanya hannunta cikin mitsatsiyar handbag ɗinta sannan ta zaro shi da dukkan kuɗin da ke cikin jakar ta miƙa mata. Cike da mamaki take kallon fuskar Sabrin ɗin. Sai ta motsa kanta tana mata nuni da kuɗin. Wani irin karyewa zuciyar matar ta yi sannan ta sulale da wani irin ƙarfi da ta tara hannuwanta tana amsar kuɗin. Jiki da muryarta duka rawa suke sannan ta fara jera mata addu'a da godiya. "Ya isa, jeki," Mashkur ɗin ya faɗa yana fatan ta gusa ta ba su waje ba tare da ta ɓata masa budget ko ta ɓata masa lokaci ba. Cikin jikinta ta ji cewa ita ɗin Mashkur yake kallo. Ta lumshe idanunta tana ƙoƙarin daidaita mood ɗinta. "Are you okay?" Ya jefa mata tambayar cikin matuƙar nuna kulawa. Sai ta ɗan gyaran murya ta gyaɗa kanta. "I'm okay. I'm sorry ko? Irin waɗannan mutanen ki daina gaggawar amincewa da su ko ba su taimako. They are wicked wallahi at so many times. Yanzu kalli yadda ta ɓata mood ɗinki gaba ɗaya." Gyara zamanta sosai ta yi ta mai da ƙafarta ɗaya ta ɗora saman ɗayar sannan ta sarƙafa yatsunta saman ƙafarta tana sake zuba masa idanu. Rashin tausayi, rashin imani da kuma rashin bawa ɗan adam darajarsa yana fita fes a tare da shi, wanda hakan ya sanya ta ji a ranta.
Ya yi deserving a yi punishing ɗinsa ƙwarai da gaske fiye da yadda ta shirya yi a baya. Ya daddage yana sharhi akan baiwar Allah da bai san wace ce ba, meye matsalar ta, meye damuwanta cikin sararin subhana. It's okay, ya wuce, ta amsa masa a taƙaice tana kallon agogon da ke ɗaure a hannunta. Hankalinsa ya ɗan ɗauko kaɗan. A duk sanda ya ga ta yi haka, alama ce da ke nuna tana dab da yin layar zana. Layar zanen da idan ta yi baka isa binciko ta ba sai sanda ta ga daman bayyanar maka. Time up? Ya faɗa yana ƙure ta da idanu kaɗan ta saki murmushi. Eh, kusan haka ne. Ban yarda ba, dole ki ci wani abu. Na ban jin yunwa. Wannan zan wuce, but soon za mu sake haɗuwa. Ba mu tattauna komai ba fa. If possible a ƙara min minti 10 kacal, insha Allah ba zan haura haka ba. Hannuwan da ta aje daga ɗaukar handbag ɗinta da ta yi niyya, ta koma ta sake haɗa ƙafafunta. Shi ma idanun ya zuba mata yana jin yadda kowane sashe na jikinsa yake da buƙatar ta. Wai sai yaushe zaki so ni kamar yadda nake son ki, Fatima? Ya tambaye ta bayan ya sauke wata wawuyar ajiyar zuciya. Duka girarta guda biyun ta ɗage tana sake nazarin sa ta cikin ƙwayoyin idanunsa. Ta yaya zaka zarge ni da abin da ba haka ba ne? You mean kina so na kamar yadda nake son ki? Sai da ta lumshe ido kaɗan as usual sannan ta gyaɗa kai. Okay, prove it. Ya faɗa da wani irin zumuɗi yana gyara zamansa sosai tare da rinjayar da gangar jikinsa zuwa mazauninta. Ido ta ɗan juya, reaction na fuskarta na nuna masa bata fahimta ba. A natse ta motsa labbanta, like this week nake son zuwa Dubai na yi annual leave ɗina. Zan ji farin ciki fiye da yadda baki tsammani. Zan yi alfahari da ke, zan kuma mallaka miki komai da ke buri cikin rayuwarki. Sai ya buɗe wallet ɗin shi da ke aje a gefe, ya zaro wani ƙaramin littafi mai abin rubutu a gefensa. Ya buɗe tsakiyar littafin ya sanya biron, sannan ya aje mata shi a gabanta yana cewa, "Write it down, ko meye, komai girmansa kada ki gaza rubuta and zai kasance ne as you wish." Fararen idanunta ta ɗora akan littafin kamar mai nazarin launin takardar. Musayar mutunci. Zuciyarta ta raya mata hakan. Wani zafi ta ja cikin ƙwayar idanunta, sai ta ɗauke idanunta da ma kanta daga wajen ta maida su gefe. Cikin ƙasa da saƙon 5 zuciyarta ta gama tsara komai, don haka ta waiwayo ta fuskance shi sanda yake faɗin, "What happened, Fatima?" Yana leƙen fuskarta. Murmushin da ta fuskance shi da shi ya sanya ya ji relief. Fatan samun nasararsa da ya soma zagwanyewa duk sai ya ji yana dawo masa. Nothing, kawai gani na yi ka zo da ƙaramar buƙatar da bata buƙatar dogon sharhi da roƙo har haka. Kamar ma bata buƙatar tafiyar mu wata ƙasa. Nan ma za ta iya zama Dubai ɗin. Really? Ya tambaye ta da wani irin excitement a jikinsa da ma fuskarsa. Yes, ta amsa tana daga kai da nata guntun murmushin da ya tsaya iya leɓɓa. Thank God, thank you, Fatima. Ban taɓa tunanin it's gonna be easy kamar haka ba. Why? Ta tambaye shi tana duban sa. Ba za ki gane ba, you are so unique, Fatima. Alright now? Not now, I'm tired. Ina son na koma gida na kwanta. See you next time. Sai mun ƙarasa tattaunawa. When? Ina gudun ki kubce min fa. Bata amsa shi ba sai ta gama gyara zaman rolling ɗinta. Wannan ma kai ka nemo ni ko ni na neme ka? Ke ce. Tom, ta faɗa kawai tana shirin ɗaukar jakanta, sai dai kuma shi ɗin ya riga ta ta hanyar jawo jakar gabansa. Duk da bata saka ido ba da kyau, amma idanunta sun ga tamkar takardun kuɗin waje ya saka mata. Thanks, ta furta a gajarce ba tare da ta ga kima ko farin ciki da kuɗin ko ƙanƙani ba. Ya sani ɗaya daga cikin rules ɗinta shine ba a yi mata rakiya idan za ta tafi, don haka a nan ya yi tsaye goye da hannayensa yana kallon nutsatsen takunta har ta fice. Ko ɗaya ba ta jin me Busari yake faɗi sanda take tafiya a hanya. Gaba ɗaya tunaninta ya yi nisa zuwa wata duniyar. Lissafe-lissafe ne kwanyarta, ta ma rasa da wanne za ta fara, daga ina za ta fara, a ina kuma zaren lissafin nata zai katse. Zuciyarta da idanunta suna son zuwa ganin Aishatu, to amma kuma ba ta so ta je ta ganta a halin da take ciki, alhalin ba ta tanadar mata da komai da za ya fidda ta daga wannan yanayin ba. Jib ya kira ta. Ya tabbatar mata aiki duka ya kammalu daga ɓangare biyu, amma ta gaya masa ya saurara ta isa gida tukunna. 10 saura Busari ya ajiye ta daga gidan nasu. Ta sauke handbag ɗinta ta zuge don masa isani kamar yadda ta saba. Duk da shi ɗin bai kawo komai cikin balance ɗin da bai kamata a ce ya kawo ɗin ba, amma bata damu ba. Sai da ta zura hannunta a jakar ta tuna bata da komai sai irin kuɗin da Mashkur ya zuba mata. Ta ɗan jawo kuɗin gaba kaɗan tana duban su. Sabbin US dollars ne ƙar da ke ƙyalli da ƙamshin sabunta. Sai ta maida dubanta a kan shi. Zan saka maka wani abu, Busari, a account ɗinka. Ka ba ma inna ka ce ta yi min addu'a sai da safe. Kin fi gaban haka, Allah ya ba mu alkhairi. Ya faɗa yana ɗan bin bayanta da kallo. Yana mamakin kirki irin tata, duk da ita ɗin zuma ce a wani lokuta idan bata so ba, ga zaƙi ga kuma harbi. Ya tayar da napep ɗin yana janye shi da ƙofar gidansu. Ƙasar ransa kuma yana ƙididdige adadin alkhairinta a tattare da su. Sanda ta isa falon, dukkansu ta same su kudundune saman kujera, kowacce na naɗe da blanket ɗinta. Huda ce kaɗai zaune saman kafet na naɗe da hannayenta tana kallo a tashar Arewa 24. Ta yi mata sannu da zuwa, ta amsa tana wucewa ciki don rage kayan jikinta. Ta sauya su zuwa na bacci. Gashinta ta kama ta ɗaure shi waje ɗaya ba tare da ta sa komai ba, don bata fiye son Abin da zai takura ta ba a duk sanda za ta kwanta. Ta shafa jikinta da daɗaɗɗen turarenta mai sanyin ƙamshi da ta ware shi kawai don kwanciya. Ta fito falon. Tsam Huda ta miƙe don gabatar mata da abinci, sai dai bata jima da fara cin abincin ba wayarta ya ɗauki tsuwa. Jib ne, ƙaramin tsaki ta saki, a lissafinta ta gama amsa kowane kira don bacci take da buƙatar ta yi. Tana son gobe ta shiga wajen Aisha ta ga yadda jikin yake. Abin ya tsaye mata a rai, tana jin cewa idan tana da dama a rayuwa za ta sauya rayuwar yarinyar gaba ɗaya. A kasalance ta ƙara wayar a kunnenta bayan ta yi sallama. Ya aka yi? Ta tambaye shi. Komai ya kammalu, ya gaya mata kai tsaye. Dan shiru tai tana sauraron sa. Daga yadda yake mata magana ya tabbatar mata fuskar shi kunshe take da fara'a, duk da ba ta iya ganin shi. Okay, me result? Bari na fara da abin da ya fi damuwa ya fi kuma yi min daɗi. Da farko dai zan iya ce miki congratulations. Ina kyautata zaton in dai zaki yi amfani da damar ki sosai yadda ya dace, kin kusa fara shiga jerin sahun mata masu arziki. Kawai dai, ya faɗa yana sauke ƙaramin numfashi. Wani lokaci duk wani opportunity sai na ga kamar kina shure su ne da gangan. Jib, ta ambaci sunansa. Ina tare da ke, sai na yi ta tunanin fa me yake damun ki. Yadda ya yi magana a wani sanyaye ya sanya ta murmushin dole. Ta san me yake buƙata a nashi son rai a ce tana yi. Ka rasa wani abu ne? Kai ya girgiza. Ko kaɗan, kawai daman da kike samu ya zarta yadda kike amfani da shi. Ba ni labarin aikina. Ta zaɓi shafa wancan maganar gaba ɗaya don ba mai amfani ba ce a wajenta kamar yadda nashi hasashen yake bashi. Ajiyar zuciya ya sauke har tana iya jin sa ta cikin wayar. Congratulations once again. Daga Mashkur har Mika'il suna ɗaya daga cikin mutanen da suka mallaki manya-manyan dukiya. Sun yi tarayya ta wajen hali da ɗabi'a, amma ta gurin source of income nasu sun sha bambam. Ehen, ta faɗi tana juya abincin gabanta da spoon ba tare da ta kai ko loma guda bakinta ba. Mashkur ɗan kasuwa ne kamar yadda ya ce, yana aiki tare da mahaifinsa. Mika'il kuma wani babba ne a wani babban kamfani da ya ɓoye sunansa, don kamar yana cikin policy na kamfanin ma'aikata irinsa su dinga exposing kansu da rank ɗinsu cikin kamfani ɗin. Sai dai iya abin da hangena ya kai, kamfani ne babba da ke samu da kuma biyan kowane ma'aikaci albashi mai matuƙar tsoka. Ya kai ƙarshe yana sauke numfashi tare da sararawa. Ajiye spoon ɗin ta yi tana gyara zamanta. Bayanan sun mata daɗi kuma su suka haska mata akwai nasara akan mission ɗinta. A hankali ta ɗan aza dubanta akan Huda, duk da hankalinta yana ga kallo ta, amma kuma bata bari ta yi dukkan wata magana da ta shafe ta a gabansu ba. Good job, na gode, akwai sauran bayanai, na san ina da sauran tambaya da ƙarin haske, amma bari zuwa gobe ma yi waya. Alright, to hakan yayi. Allah ya tashe mu lafiya, ta faɗa tana gintsa kira. Wayan ta sauke tana bin fuskarta da kallo, tunani ne cunkus cikin zuciyarta. Fuskar matar ɗazu kawai ke mata yawo a idanu. Me amfanin dukiyar da ba za ka bayar da ita ba fi sabilillahi sai dai ƙarfi ya ƙwata? Ta furta a ƙasar ranta tana tambayar kanta. Daga Mashkur har Mika'il ta yi imani cikin buɗin da Allah ya yi musu, inda za su fidda abin da suka mallaka su dinga narka su cikin nutsuwa a hanyar da ta dace, dubban jama'a za su samu sauƙi da raɗaɗin da yake damun zukatansu. An kawo miki saƙo, ta ji muryar Huda daga gefenta tana faɗa. A natse ta ɗaga kai tana duban Hudan kafin ta maida dubanta ga akwatin da ta jawo gabanta. Zuba masa ido tai tana son tuna daga ina. A hankali sai kuma abin ya faɗo mata. Ita sam ta manta sun yi da shi ma zai ba da saƙon. Kai shi ɗaki, ta faɗa tana maida kanta ga waya. Wata namba ta laluba a gajarce kuma ta tura mata gajeren saƙon kar ta kwana. Received, thanks. Shi ɗaya ne cikin ƙawataccen falon da aka ƙawata shi da dukkan wani nau'in kayan alatu da ƙawa. Madaidaicin falo ne wanda ke da saurin janye idanun mai kallo da kuma sauƙin shiga rai lokaci ɗaya, ya kuma dace da kowane mood da mutum yake ciki. Shi ɗaya ne a cikin falon, sanye yake da shirt mai gajeren hannu sky blue, sai gajeren wandon da duka-duka iyakarsa gwiwa. Yana a tsaye ne yana fuskantar katuwar TV plasma da ke zaune dirshan saman kyakkyawar TV stand suna haska wasan ƙwallon ƙafa, sai dai fiye da rabin hankalinsa ba a wajen yake ba. Bayan gilmawar kowane minti ko second sai fuskarta ta dawo masa. Ya lumshe idanunsa sanda aka buga ƙwallo na ƙarshe cikin tazarar ba da sa'a ga mai rabo, wato penalty. Ya raga ragowar tsadajjiyar giyar da ta rage a ƙasan glass cup ɗin hannunsa ya ƙarasa kurɓe ta. Ya jira cup ɗin yana fidda iska daga bakinsa. Tsakanin awannin daga zuwa yanzu ya gama tsara yadda zai baibaye rayuwarta da tsadajjiyar rayuwa, yadda zai narkar mata da zuciya da masu gidan rana, yadda zai maida ta tashi shi kaɗai, yadda kuma zai siye mata zuciya da kuma rayuwa da kuɗi. Waɗanda ya yi imanin a wannan lokacin da muke ciki su ne maganin kowace matsala. Su ke iya siya maka dukkan nau'in macen da kake son ka mallaka. Don babu yaren da mata suka fi ganewa irin yaren luxury lifestyle. Kallonsa ya mayar saman system ɗinsa da ke kunne, yana jiran kira ne daga wajen CEO na Jadda Diamond Co. Resources, GDCR. A duk sanda sunan ya faɗo masa a rai, ba abin da yake fara zuwa ransa sai gidan kuɗi.
Wannan shine sunan da ya fi kiransa da shi. Wannan shine full definition nashi da yake ganin ya dace da shi gaba da baya. Sake matsawa ya gani ko da ya neme shi, amma ba wani saƙo ko kira kai tsaye.